'Yan ta'adda sun ƙona masallatai a Adamawa. A karon farko Sheikh Idris ya jinjina wa malamin Tijjaniya. Wane ne ya fusata Ainawa Ade? Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wato Ainawa Ade ta fito a fusace ta wallafa wani saƙo akan shafukanta na sadarwa inda take ta magana cikin fushi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, amma takamaimai ba a san wane ne ya fusata ta ba, wane ne ya ƙona mata rai, me aka yi mata har ta fito tana waɗannan kalamai. Wasu dai na ganin cewa babu abin da aka yi wannan jaruma, babu abin da yake damunta, face abu ɗaya tallin tal, wanda shine rashin 'yan canji wato rashin kuɗi. Domin a cewar wasu rashin kuɗi ne sa ta duk wannan fusata da kuma waɗannan kalamai da ta fito tana faɗa. Yanzu dai ga yanda Ainawa Adan ta fito tana waɗannan maganganu.
Kai duniya, wannan duniyan ya zama abin mamaki. Ajiya na kai ko zaman ka nake, in aure na kake ka sake ni mana. Kullum na ganka sai na gaishe ka. Ko tafiya zan yi in fita so 10 in dai na ganka sai na ce maka ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya iyali. Shikenan rana ɗaya da ban gaishe ka ba sai ya zama fitina. Kai ka kira ni mana ka gaishe ni. Ko tunaninka ne a ƙwaƙwalwa na duk inda za ni da kai nake a cikin kaina dole ta neman ka in gaishe ka. Akwai abubuwa da yawa a cikin kwakwalwan mutane. Idan mutum na gaishe ka kullum, ranar da bai gaishe ka ba kai ka kira shi ka gaishe shi. Abin aushin ma maybe ma baya kaunan ka, makiyinka ne wanda kake gaishewa kullum kullum kullum. Rana ɗaya baka gaishe shi ba sai ya zama fitina, ya zama duk unguwa sai an kai an faɗa ma ai ba ta da mutunci, ai kuma ba kullum fa sai ka gaishe shi saboda baka gaishe shi ba na rana ɗaya. Ko hankalinka na wani guri kana tunanin wani abu sai ya zama fitina. Ba ajiya na kake ba, baka san ni ba, ban san ka ba. Zaman unguwa ya haɗa ni da kai. In ba zai yiwu ba ka ƙyale ni kai ta kanka in yi ta kaina. Kullum ina gaishe ka, dan ban gaishe ka ba rana ɗaya kai ka kira ni ka ce min a ajiya lafiya, ko aina ko maman sun Mubarak lafiya, me ya faru, lafiyanki yau? Saboda daman ai makiyinka ne, ai shi yasa ba zai iya yi maka haka ba. Ya kuma samun abin da zai riƙe ka a hannu, ya riƙe ka gam, ya samu abin faɗa a kanka. To Allah ya fi ku, Allah dai ya fi irin ku, Allah ya fi ku.
To jaruma Ainawa Ade, Allah dai ya kawo sauƙi, Allah ya sauƙaƙa, ya faranta rai, ya faranta zuciya. Amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma wani abu ne mai kama da al'ajabi ya faru, wanda aka ga fitaccen malamin addini Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, duk yanda yake da 'yan Tijjaniya, amma ya fito yana yaban ɗaya daga cikin malaman Tijjaniyan wato Sheikh Junaid Bauchi. Shi dai Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi kamar yadda aka sani fitaccen malami ne a jihar Bauchi, Najeriya da ma duk faɗin Afirka baki ɗaya, wanda kuma shi yana ɓangaren salaf ne, wato irin fahimta mai kama da ta 'yan izala. Kuma Sheikh Idris kowa ya san shi akan ɗabi'arsa kwata-kwata baya ɗaga wa 'yan Tijjaniya ƙafa. Domin kuwa babu malamin da ya fi buɗe wuta ma kamar babban malamin Tijjaniya wanda jagora ne shi a ɗariƙar, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To sai kuma yanzu kwatsam ba zato ba tsammani sai ga Sheikh Idris yana ta jinjina wa Sheikh Junaidu yana ta yaba masa, lamarin da ya ɗaure wa mutane kai domin ba ya tsammanin jin irin haka daga bakin Sheikh Idris ba.
An gane wannan irin su Imamu Junaidu shi ma akwai wurare da dama ana yabonsa, da ire-iren suna nan da yawa waɗanda suna da gudun duniya kuma suka ga gaskiya sukan goyi bayanta. To wannan bawan Allah ya yi wata magana da yanzu 'yan uwansa 'yan ɗariƙu suna son wasu fitar da shi a cikin ɗariƙa, suna son su fitar da shi, suna ta mayar masa da raddi raddi ma na jahilci da ba karatu. Kun san abin da ya faɗa? Ya yi magana ne a kaina, ya ce Dr. Idris Abdulaziz bai zagi manzon Allah ba, ƙarya ake masa. Ya ce kuma 'yan uwanmu ne sufaye dan ya taɓa shehunanmu. Ya ce dan ya taɓa shehunanmu ne, amma babu zagi a cikin maganarsa. Dan ɗariƙan Tijjaniya ne. To wannan magana da ya faɗa sun yi ca a kansa, suna ce ba ɗan ɗariƙa ba, suna ce masa munafiki. Ni na ga wanda ya ce masa munafiki. To kun ga abubuwan nan su 'yan ɗariƙa musamman na wannan zamani, wala sun ɗariƙa ta gini ne kan ƙin gaskiya da faɗa da wanda ya zo gaskiya ko a ina yake, da kuma goyon bayan wanda ke cikin su ko da ƙarya yake yi, ko ba haka ba ne?
Yanzu dubi a watannin baya lokacin da na zo muke magana da waɗannan 'yan fim, na yi magana a kansu. Bawan Allah na ya fito yi magana ta insafi, ta adalci akan 'yan fim. Wallahi da aka samu cikin sufaye ma waɗansu sai da suka zagi ma'aifinsa, suka zagi babarsa, kai wani ma ya da ya kazafi wa ma'aifiyarsa ma duk naji kazafi kawai dan ya magana kawai nan asararan 'yan fim suka ci mutuncinsa. Kuma ba wani sufin da ya fito ya ce abin da bawan Allah ne ya faɗa gaskiya ne. Kai sun ma goyi baya masu zaginsa, sun ma goyi baya. Wannan shine adalci? Waye bai san ashirarancin da 'yan fim suke yi ba ne? Su wa suke kashe auren 'yan mata? Su wa suke rawa da 'yan mata a fili? Su wa suke fidda tsaraici? Su wa suke rantsuwa da Allah ƙarya? Su wa suke kaɗe-kaɗe? Su wa suka ɓata tarbiyya? Da ya magana kansu wala suka fito suka dinga tsine masa, kuma duk sufayen Najeriya suka ja baki suka yi gom. Wasu ma ce suke maganin sa kenan. Me ya kashe magana? Me ya shafe shi? A me ya shafe shi? Matsayinsa na malami mai karantarwa ya gabar na a ce babin da ya shafe shi. Mai manzo Allah ya faɗa? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adabul imani. Manzo Allah ce wanda ya gabar na a cikin ku, kowa da kowa da kai musulmi ne, ka kawar da hannunka da ka iya, musamman kai shugaba ne ko a gidanka. In ba za ka iya ba, ka faɗa da baki. To ya faɗa, ku ce ba ruwansa, wai me ya shafe shi? Oh, wato ku ba abin da ya shafe za ku ja baki ku yi shiru ko? Kuma ƙarin laifi ma shi ya yi magana kuka goyi bayan waɗanda suke zagin sa, ba ku taimaka masa ba. Sai sa wannan bawan Allah mu muna masa addu'a, Allah ya sa dawo kan tafiyar sunna gaba ɗaya, ya ma bar sufancin in dai na wannan zamani ne ya bar shi.
To wannan kenan. A labarinmu na ƙarshe kuma, wasu 'yan ta'adda da ake tunanin 'yan Boko Haram ne sun babbaka wa masallatai wuta sun ƙone su ƙurmus a jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya. Muggan 'yan ta'addan sun kai mummunan farmaki a ƙauyen Kwamfure da ke sabuwar Yadul, wato wadda take a ƙaramar hukumar Hong a jihar Adamawa, wanda a lokacin farmakin suka babbake gidajen mutane da masallatai da shagunan kasuwanci har ma da makarantu, sannan kuma suka ƙone har da cocina inda Kiristoci suke gabatar da ibadarsu. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a ranar Talata bayan sallar magariba, wato kafin sallar Isha, wanda rahotanni suka ce 'yan ta'addan sun daɗe a garin suna abin da suka ga dama, wanda a ƙarshe suka yi awon gaba da tarin dukiya ta mutane bayan ƙone gidajen mutane da shagunan kasuwancinsu da masallatai har ma da makarantu da suka yi. Sai dai amma a lokacin harin ba a samu asarar rayuka ba, sai dai ta dukiya, wanda a halin yanzu da yawa daga cikin mutanen wannan gari duk sun tsere sun bar garin domin abin da ya faru ya yi matuƙar razana su da firgita su. A ƙarshen al'amarin dai sojoji da ke kusa da yankin sun kai ɗauki inda suka fatattaki 'yan ta'addan suka kore su, amma mazauna yankin sun ce sojojin ba su je akan lokaci ba, shi yasa 'yan ta'addan suka samu dama suka yi ɓarna wadda ta wuce misali.